Malam Hashim, ya muke ciki ne game da alkawarin da ka ɗaukar min na komawar Hidaya ɗakinta? Domin yanzu fa an ɗauki kimanin wata 2 kenan auren ku da Zaliha, amma har yanzu ban ji ka ce min komai ba.
Abba, na ɗan tsaya ne in ɗan ba da ƙafa, sannan kuma in ɗan ga yanayin kamun ludayinta.
A'a, ai Hashim, yanzu duk a halin da yake ciki a yanzu, ai Hidaya ta yi laushi.
Ni abin da ya ban mamaki ma na ga sun daɗe ne a tafiyar wannan karan. Baya fiye daɗewa ba in ya tafi Dubai, amma kuma na ga daɗe yanzu.
Dama bai saba daɗewa haka ba?
Ai na yi saba daɗewa, bai saba daɗewa in ya tafi Dubai. Ai baya daɗewa, amma na ga ya daɗe, amma ban sani ko da ke sha'anin kasuwa ne.
Kuma da kanka ka faɗa. Sha'anin kasuwanci yau da gobe sai Allah.
Kai ma da kanka ka faɗa, sha'anin kasuwanci yau da gobe sai Allah. Ko?
Kwaikwayo na kake yi?
Ɗan kwaikwayo na kake yi?
Yayin gabari.
Allah ya kawo.
Babu lafiya? Na ji kina faman guda?
Abin daɗi ne ya samu.
To.
Yanzu Hashim ya bugo min waya. Sun dawo daga asibiti. Zaliha Allah ya bata ciki.
To, masha Allah, wannan abin ya daɗi.
A'a.
A aure ya albarka.
Aure ya albarka. Allah sa mata haifi tagwaye.
Amin baba.
Albarka kan albarka.
Gaskiya.
Kai na ji daɗin wannan aure, na ji daɗin wannan lamari.
Cime? Zaliha ce take da ciki?
Musaya, an yi musaya.